Malam, muna godiya da ka samu dama ka ba BBC Hausa mu tattauna da kai. Mun gode sosai.
To, alhamdulillah.
To, masha Allah. Sunana Zaharaddin Lawan.
Haka ne.
To, masha Allah. Malam, a baya bayan nan ka zo jihar Kano, ka halarci ɗaurin aure na auren gata na gwamnatin jihar Kano. Kuma ka gabatar da jawabai sosai, musamman daga abin da ya shafi shi kansa muhimmancin auren da zaman lafiya da sauransu, duk an faɗakar da mutane. To, ka yi wata magana da wadda yake an san ka dama kana da matsaya a kanta sosai ta batun Muslim Muslim ɗin nan. Ka sake jaddada matsayarka. Kamar malam, me yake nufi ne takamaimai?
Takamaimai wato shine almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmin gaskiya shine wanda sauran duka al'ummar musulmi suka kuɓuta min yadihi, daga cutar da zai da hannunsa, wa lisanihi, kuma da harshensa. Sannan al-islam wal istislam shine miƙa wuya ga dokokin Allah, ina yi bari na bari, ya zama wanda ya ba da umarnin nan Allah ne mahaliccinmu, kuma wanda ya fasarar manzansa ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda duk bayanan na nan cikin Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girman kuma ya bayyana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zai mana fasara ta yankan shakku, sai ya zo ya fasarta mana da bakinsa mai tsarki da aikin gabansa, wato waɗanda suke salihan gaɓai. Sannan ya fasarta mana da hulɗar da ya yi da bayan Allah, musulmin da wanda ba musulmi ba, akan adalci, akan gaskiya, akan tausayawa da haƙuri, wato da riƙon amana. To wannan su ne dalilin da ya sa fahimta haka nake ta kira ko ina a duniya mu zo fa ga alherin duniya da lahira, shine wannan.
Malam, amma kamar me ƙari akan hujjoji na da kake ka dage sosai na batun wannan kalma, duk inda ka je sai ka ambace ta, Muslim Muslim?
Eh, ƙarin hujja a kai shine duniyar yanzu ta cika da wato farfaganda ta ruɗar mutane, a hana su fahimtar halin da suke ciki. To ni kuma mambarin wa'azi gurin ilmantarwa ne, kuma Allah ya hore min jama'a da za su zo kusa da nesa, sai na ta jan hankalinsu cewa su sani siyasan nan fa addini ce a Islam, kuma kowa ya yi ta dan Allah. Kar wani ya je ya karɓi kuɗin wa'yansu ya bar manufar nan ta musulunci da na ambata maka ita ɗazu. To kuma duk waɗanda ka ga suna abin da yake cutawa ƙasa da cutarwa, to jahilci ne. To shi yasa tunda ɗaya daga cikin gurin yaya ta ilimi akwai kan mumbari, kuma inda mutum ya san gaskiya yake faɗa, to duk wanda zage-zage da surutu kar ya yi shiru, mai ta nanatawa. Shi yasa ka ga na ace da nanatawa. Wannan shine dalili.
Malam, daga yin kalaman nan a Kano na sake jaddadawa Muslim Muslim ɗin nan, mutane da dama sun fito suna ta sukan ka, da 'yan siyasa da ƙungiyoyi da sauran suna ta sukan ka. Ya kake ji da wannan suka?
A sukan nan dama ai na riga na saya na biya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya. Malamai magada annaba ne. To mu ma almajiran mu wannan mukamin muke so mu ga mun gaji annabawa. To mun san irin zagin da wa'anda ba sa son musulunci suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jure, suka yi wa malaman musulunci suka jure. To fa tashabbahu in lam takunu mithlahu. To mu da muka zo daga baya mu kakkamanta, ko da yake ba wai iya za mu kamanta su ba. Shi yasa na rungumi haƙuri, ni bana ta magana mai zagi, ni dai ya zama gaskiya na faɗa ciki da bai, ya fahimta ta kenan. Ta haka ko ƙyarar ban damu da wayannan ba.
Amma malam, kana jin kamar kayi nadama a wani lokuta haka, ka ji kamar ka janye wannan kalamai?
Allah ya tsare ni. Ai ni nanatawa ne. Ɗazu ma an yi hira da ni na ce wannan abin da kuka ji fa manufa ta kenan, Kuma a kai nake, ba na ladama, kuma a kai nake roƙon Allah ya raya ni ina musulmi mai imani, ya karɓi rayuwata ina mai shaidawa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina musulmi masu imani, ya sa kabarin mu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ya tashe ni musulmi mai imani, ya mana rahama da jin ƙai. Da haka ba ranar fasawa in Allah ya yarda.
Fasa ne kenan?
Eh?
Ba ranar fasa ne?
In kira kan musulunci, Muslim, Muslim.
Malam, kamar wani zai yi tambaya ce, wacce riba malam yake samu daga tallata Tinubu ne da har yanzu kake kan baka kaɗan nan?
Ni ba Tinubu nake tallatawa ba, musulunci nake tallatawa. Na ce maka Muslim, Muslim ina ba ta Tinubu bace, ba ta Buhari bace, ba ta wani ɗan adam bace, ta Ubangiji na Allah ne, wanda ya ce inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka shi ko Allah tun da ya umarce mu muka yi abu, to zai zaunar da mu lafiya a duniya, zai ba mu kyakkyawan gurin kwanciya a kabari, zai ba mu aljanna da lahira. To wannan ita ce ribar tawani.
Najeriya ƙasa ce ta musulmai da kiristoci da ma waɗanda ba su ma yarda da wani addini ba. Ya Sheikh Jingir zai ji watan wata rana a ce Najeriya an samu wani kirista ya zama shugaba, shi kuma ya nace ya ce shi ma kirista da kirista zai yi?
Ai su suka ma fara faɗa, kuma sun taɓa yin hakan, mun sha wahala. Akwai wani kirista mai Bodilan, akwai wani kirista mai Bakwala, sun cuta mana mu musulmi, har sun taɓa sawa a zamanin mulkin su an kewaye ni, na je masallaci don ba sa son sallah, suka yi ta harbin mutane na. Da tun da yake ni musulmi ne, ba inda na cewa wani mabiyi na faɗa ko kaza, amma na yi rubutu, na kai majalisar shugaban ƙasar a lokaci, na kai majalisar ɗinkin Afirka, na kai majalisar ɗinkin duniya, duka abu mun kadi, sai dai har yanzu ba abu ba.
Amma waɗan baka tsoro waɗannan kalamai kamar da wasu ke zargi su tada husuma ko su tunzura wasu haka misali?
Oh, ni bayanai na ba wani abin da zai tunzura kowa. In ce maka kana da dama ka zaɓi abin da kake so, ni ma ina da dama in zaɓi wanda nake so, me na tunziri? Sai dai in jahilci ne, zan yi ta nanatawa har a gane.
Akwai ƙungiyoyi da dama da suka fito suke ta kiraye-kirayen cewa wasu ma a kama ka, har da ƙungiyar ko kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam a nan Najeriya suna cewa a kama ka saboda kalaman na cewa a yi musulun musulun za su iya tunzura mutane ko haifar da rashin zaman lafiya.
To sai in fahimci cewa su ɗin nan masu faɗan kiristoci ne.
Amma ya kai ka tabbatar da haka?
Dan wannan magana da suka faɗa. Domin ina da ‘yancin in ce a zaɓi musulmi, ina da ‘yancin in yi musulunci. To tun da kaga su musulunci ne ba sa so, to a gani na kiristoci ne, ko ni ban yadda cewa wato suna kiyaye haƙƙin ɗan adam ba, dan ni ma ɗan adam ne.
Me yasa?
Yawwa, domin suna nuna ba su yadda in faɗi abin da ina da ‘yancinsa a kundin tsarin ƙasata, ina da ‘yancinsa a addini na, suke zagi na a kansa. Don haka wannan in ma sun yi da'awa cewa su suna kira wato kiyaye haƙƙin ɗan adam, ban yadda ba, don na san lokacin da aka zo aka kashe wato 'yan makaranta a jihar Yobe, wannan ƙungiyar da ka faɗa ba abin da ta ce har yau.
Amma kamar malam, kana kira ne a zaɓi musulmi musulmi ko da ba shi na nagarta, ko kuwa dai iya kawai wannan kira kake yi, ko kuma kake so ka ce?
A ni musulmi mai nagarta nake faɗa. Ai a musulunci ne ba a yarda da shirka ba. A musulunci ne ba a yarda da sata ba. A musulunci ne ba a yarda da ta'addanci ba. A musulunci ne ba a yarda da dannewa mutane haƙƙi ba. To wannan musuluncin na gaskiyar a kai nake magana.
Amma kamar me kake ji a duk lokacin da ka faɗi irin wannan kiraye-kiraye misali, ka koma gefe ko wasu kan kira ka a waya, me ake bayyana maka misali?
Wallahi goyon baya nake samu. Akwai musulmi duk da yawa suna goyon baya. Kai ka lura ma da gudun da na faɗa a nan Kano, duk wanda yake gurin nan sai na ce musu ni na yarda da musulunci, ko fa? Sai suka ce mu ma mun yarda. Saboda haka ni yaduwar musulunci nake gani kullum.
Wannan da ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma Najeriya?
To, saƙona ga al'ummar Najeriya, ciki har da kai da mu 'yan jaridu, to ku tsaya akan gaskiya, kuma inda ta tawace duka musulmin cikinku da kiristocin cikinku, ku duba gogewarku nan da Allah ya baku, ina gaskiya take, to ku bi ta, ku yayata ta, Allah zai ba da lada.
Malam, mun gode sosai da ka bamu dama muka tattauna.
To, alhamdulillah rabbil alamin, na gode.
Masha Allah.